لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, masu bibiyan mu a wannan shiri namu na Durusu Ramadan, ina mana sallamar addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna goma na ƙarshe yanzu a cikin Ramadan, goman da suke da ahammiya a cikin dukkan sauran gomomi a cikin Ramadan, saboda abu guda biyu: akwai Lailatul Qadri, akwai kuma tsammanin mutum wata ba zai sake riskan wannan goma ɗin ba har abada. To an so a waɗannan darereki mutum ya yi itikafi. Abinda ake ce mai itikafi shine luzumul makan ko luzumul masjid, shine mutum ya lizinci yin ibada a cikin masallaci na wasu kwanaki. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi itikafi na kwana 10, bayan rasuwarsa matansa suka ci gaba da yi. An so yin wannan itikafi a masallaci, musamman masallacin da ya shafi na Juma'a. Kuma itikafi musulmi ne ke yi, baligi ko mumayyizi, sannan ya zama ya shige shi da niyya. Kuma mai itikafi ana so ya taƙaita akan karatun Alkur'ani da tasbihi da takbiri da tahmidi da tahlili, ko karatun fikihu da hadisi, da maganan taɓa waya, da maganan WhatsApp, da maganan Twitter, da maganan Instagram, da sauran abubuwan da duk za su shagaltar mutum da hanyar kasuwanci da sauransu. Duk ana so mutum ya takaita. Hatta abinci, in ba buƙata ta kama dole ba, sai dai a kawo masa abinci, ba dama ya fita zuwa neman abinci. Ba zai yi aure ba, ba zai nemi aure ba, ba zai fita gaida marar lafiya ba, ba zai fita sallan janaza ba. Wannan shine abin da ake so mai itikafi ya yi, ya yi addu'a, saboda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falala mai girma na wannan ibada ta itikafi. Sannan mutum ya samu ya yi kwana 9 ko 8 ko 7 ko 6 ko 5 ko 4 ko 3 ko 2, da ya samu ya yi yini da kwana ma. Duk wannan in mutum ya yi da sunan ibada ya zama itikafi. Ubangiji ta'ala ya ce: "Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid." Kada ku kusanci iyalanku kuna itikafi a masallaci. Kenan kusantar iyali na bata itikafi. Sannan fita ba da buƙata ba na bata itikafi. A wasu malamai suna cewa yin karya ma na bata itikafi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon yi kuma ya karɓa mana. Sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim.